Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar like a wannan tasha tamu mai albarka.
Sai da aka tashi sai aka zo aka ce to bari a gabatar da ni a gun Ibro. Ina ta gaya wani ciyaman sarki na, dan Allah ka taimaka, dan Allah in gaida shi.
A koda yaushe muna godiya da irin gudunmawar da kuke ba mu a wannan tasha tamu mai albarka. Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku abubuwan da za su ƙayatar da ku.
Ya ce zan kai ka gaishe, ce a taimaka min.
Muna godiya da irin gudunmawar da kuke ba.
So muna tashi sai na zo na gaida Ibro, na tsugunna na gaishe shi.
Shi Ibro?
Eh, shi Ibro. Na ce, ice ka san ni? Na ce na san ka. Malam Rabi Ibrahim Daushe mai da baibayi, ɗan gidan Sahura mai ɗan wake.
Daushe, barka zuwa.
Barkanmu da wannan lokaci.
Idan ka ji wane
Ba banza ba, in ba a sha dare ba an sha rana, in ji Malam Bahaushe.
To kai yanzu ka san dai ka zama wane ko?
To wataƙila dai.
A duniyar fim akalla dai wannan na Hausa kai ka zama wane.
To muna fata.
Kafin ka zama wane ya aka yi?
A takaicen takaicewa, na bi hanyoyi da yawa don son a ce gani na tsinci kaina a cikin suwana da suke taka rawa a harkar wasan kwaikwayo, ba da gudunmawa wajen yada tunkuɗa kalmar Malam Bahaushe. Na bi hanyoyi da yawa wanda na yi iya bakin ƙoƙari na tun kafin na haɗu da Ibro. Na samu Baffa Ahmad Yautai, Baffa Yautai, Baffa Cinnaka da wasu daga cikin mutanen da Ibro yake tare da su. Tunanina shine duk wanda na samu a taimake ni dan Allah nake riƙe muku jaka.
Riƙon jaka.
Ban taɓa eh, kawai. Ban taɓa zuwa da tunanin cewar ni ina so na zama ɗan dirama ba. A'a, ina so na zama yaron ku nake riƙe muku jaka.
Yaron Yautai.
Kawai.
Ko na Cinnaka.
Ko na Cinnaka. Cinnaka bana mantawa mahaifiyarsu, Allah ya ji kanta, tana yi masa wata wainar fulawa da wainar kwai. Yana sayarwa. Na sha ɗaukar fantekar a kaina ne mai talla kawai don na sami yaddarsa.
Yaddarsa kawai ke nema?
Eh, yaddarsa kawai nake nema. Allah bai yi ba, ya zama na dai ban ga fuska ba. Sai na juya ɓangaren Baffa Yautai. Na taɓa samun Baffa Yautai lokacin yana Baffa Mai Gadaji. Duk wanda yake jin waƙoƙin Ali Makaho zai ji Ali Makaho yana cewa Baffa Mai Gadaji. To Baffa Yautai ɗin nan shine Baffa Mai Gadaji. Da sana'ar gadaje yake yi, yake saidawa da kujeru. Na je na same shi, na gaida shi, na bashi kwatancen mahaifinmu. Na ce ni ne ɗan gidan Ibrahim Mamsa, kaza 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 kaza. Ina so na zama yaron ka da ke riƙe ma jaka. Abin da na ba da kwatance, na bashi kwatance don ya tuna da ni. Na ce mun taɓa sayan gado a wajenka. Ni ne wanda nake waje kaza, ɗan gidan wance, ɗan gidan malam wani. Ya ce gaskiya ban gane ba, kuma ban damu ba. Abin da nake so kawai ce na ji na yadda zo kawai. Amma daga ƙarshe sai na ga saɓanin haka. Ya mini last turning, ya ce kan na ƙara ganinsa na nuna cewar na san shi ba.
Kwata-kwata ba.
Wallahi.
Ikon Allah.
Na haƙura saboda ɗan gari na ne kuma ina kallon sa a matsayin wa mahaifi. Sai na ce to bari in canza dabara. Ana nan, ana nan, sai na rinka zuwa Sabon Titi Mandawari.
Mandawari daga ina?
Daga Wudil.
Za ka tashi ka to?
Zan tashi na zo. A lokacin ina da shagon aski na guda biyu. Ina da Yafat Barbing Salon, ina da Friendship Barbing Salon. Amma haka zan bar waɗancan shagunan askin. Na taho kawai saboda ina son fim.
Ka to ina?
Na taho Sabon Titi Mandawari.
Nan cikin birnin Kano.
Cikin birnin Kano.
To gurin wa?
Wajen waɗanda watakila za su iya yadda da ni su yi ƙawance da ni ko abokantaka. Ba ma wai 'yan sama-sama ba. A irin daidai da ni, irin waɗanda kawai aiken ma ake. Idan na aboki, to watakila dalilinsa zan iya samun karɓuwa. Sai na ce to ai kowa na sani. Akwai Ishak Sidi Ishak, ya yi aiki a education ta ƙofar gidanmu lokacin yana ɓangaren biyan albashi. Sai na zo wajensa. Muka zauna da ni da Auwalu ɗan Yarabawa da Baƙadire da Baba. Waɗannan mutum ukun ba zan manta su ba, duka 'yan Sabon Titi ne. Daga nan zan bar wajen Ishak, zan je BK wajen su Alasan Kwalli, su Sani SK. Nan ma zan je a ɗan a aike ni. Na dawo.
Aike Kamar ya
Eh. dawo? Aike kamar sayan abinci.
Da me kuma?
Wake da shinkafa, sayan sigari, sayan rake, sai sayan gurguru, popcorn kenan ko? To waɗannan abin su ake aike na.
Kawai aike.
Wani lokaci don na samu fada ma na samu shiga, har nakan haɗa wanki. Na ga 'yan kaya an tarance, wannan me zai hana a wanke su?
Ikon Allah.
Shi kuma mai kayan da mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki, sai ce to a siyo sabulu. To da wannan sai nake ganin ai na fara samun fada, tunda har gashi za a ce ma ɗauki kaya ka
tunda hana ba wanke, eh. Kayan wane?
Kayan wane.
Kafin ka zama wane.
Idan na je gida kullum alfahari na shine ina tara abokanai na ce kai wallahi yau na ga Kumurci.
Kumurci?
Eh. Ka ga Kumurci? Wallahi na ga Kumurci yau.
Cewa na ga Liyo Liyo Didigo kenan. Na ga wayan ta lissafin waɗanda na gani ina ta takama. Akwai wani fim da zan manta ba a lokacin, Haƙilo, wani wanda ake waƙa soyayya muke soyayya da daɗi. Lokacin da za a wannan fim ɗin na Haƙilo, mu ni aka yi ta muka yi ta aka yi ta aiken mu da ni da Adam Mai Gaskiya, lokacin suna Sharaɗa kwanan.
Kuka yi ta Haƙilo.
Muka yi ta Haƙilo mu ma. To wannan wahalar kusan ƙanƙanuwa ce akan wata daɗaɗɗiyar wahala da na ci a baya.
Shi kuma a gurin wa?
Shi kuma a wajen wani abu a mai gida ko aboki. An yi min aure lokacin nan bai fi da sati 3 ba. Sai zo ya same ni ya ce, abokina, na ce na ce kana son harkar drama, amma abin da za mu da kai don ka samu ƙwarewa, ba wanda zai ɗauke ka ya sa ka a fim sai ya ga ka iya. So da haka me zai hana mu yawon stage drama da kai? A lokacin nan suna yawan stage a wata ƙungiya, Amina and Makama Film Production sunan ƙungiyar. Ya ɗauke ni ya tafi da ni, kusan abu bakwai nake. Zan yi waƙa, zan yi rawa, zan kaɗa keyboard, zan yi drama, zan yi welfare, zan yi costume, zan yi kiɗan ganguna. Waɗannan ayyukan haka nake kawai, na zama kamar midfielder a bal kenan ko.
Komai ka iya.
Komai na iya. Muka yi ta yawo, ya ɗauke ni da ya ce da mahaifina za mu kwana 3. Tashin farko muka tashi daga Wudil, ba mu zame ko ina ba sai wani gari Dukku. A nan Dukku muka fara branch, daga Dukku muka je Ashaka, daga Ashaka muka je Bajoga, daga Bajoga muka dawo Giyaɗe, daga Giyaɗe muka zo Azare, muka komo baya kamar za mu dawo gida, sai muka sake cillawa. Mu ne su Baucin nan, su Gombe. A lokacin wannan tafiyar ita ce tafiyata ta farko da na san ina ne Yola. Muka je Yola, muka je Taraba, muka je Mutum Biyu, muka je Ɗan Anace, muka je Gindin Ɗorawa, muka je Kente, muka dawo muka shigo Ibbi, muka danna sai da muka dangana da Baro har Kamaru muka shiga. Kwana na 114, ba na manta Eh.
Da kwana 3.
To ni dai na dawo daga wannan tafiya na tarar da mai ɗaki na a gida.
To, mai gidan?
Tsoho ya ce ta tafi gida kawai. So ba daɗi a ce an aure ta kuma an zo an shiga haƙƙinta an takura ta. So kuma dan mahaifin ya nuna mata cewar ba da sansa dattijo ne, ba da san shi ne wannan tafiya ba, sai ce ta tafi gida.
Shi dattijo ne.
So daman kusan haɗi ne aka yi, haɗin zumunta.
Amma ta dawo ko?
A ta dawo mana. Ta dawo, ta dawo.
Da ka dawo ta dawo.
Eh, da na dawo ta dawo. Har ma Allah Ubangiji ya bada an samu rabo da wannan aure.
To, baka taɓa fuskantar misali tsunkuni ko kora da hali makamancin kamar da ka faɗa ko wani abu mai kama da ashar nacin ka dai kai ka?
Gaskiya ai da yawa ma. Ai na gaya maka a wannan tafiya na ga ƙalubale kala-kala. A wannan tafiyar da muka yi sai da ta kai ina so a sallame ni na dawo gida, an ƙi sallama.
Ka gaji.
Na gaji. Na rasa ya zan yi, na samu wani a cikin tafiyar, wani ana ce mai shi ne sakataren tafiyar, Haruna Soko. Na ce masa yanzu ya za a yi a taimaka min na tafi gida? Ya ce wallahi ba za ka tafi gida ba, amma zan iya maka abu ɗaya, za mu ɗau wani abu mu sa a kayanka, sai a yi caji a ce kai sata, sai a sallame ka.
Kai sata?
Wallahi tallahi, i wallahi.
A
Ya ce kawai abin da za kenan, za mu ɗau wani abu kawai da daddare mu sa a cikin kayanka, yanda ka san kissar Annabi Yusuf da ɗan uwan shi Bilyaminu. Haka aka yi, aka ɗauki wani abu, Haruna Soko ya ɗauki wani abu ya sa.
Ka yarda A
Na yarda, ai mafita nake nema. So kake na san ba hali na bane.
A kira ka ɓarawo. To amma tsaya.
Ba na yi ai.
To da ka ci duka ba.
Su ma sun sani.
Da Da
Duk a cikin aiki ne. Ɗan sanda ya kama kare. Idan na da kuma duk a cikin aiki ne, duk a cikin wancan neman ne.
Ka yarda a sa maka sata.
Na yarda, ai yaro ne ni, ɗauka na aka yi, umarni kawai nake bi. Duk abin da aka ce yi nake yi a lokacin nan, tunda a lokacin abubuwan da ake tura na a aike ni na siyo su ko na ɗauko su ba na yi, amma haka zan yi saboda biyayya. Tunda ba zan manta ba, a Giyaɗe, na je Giyaɗe kwanan nan wani kamfen na siyasa, mutanen garin sun manta da ni ne na wancan shekaru, ba su ma san na je garin ba. Suna ta cewa ai Daushe, amma baka taɓa zuwa Giyaɗe ba ko? Kawai ina jin su ne. In na tuna sanda ne waccan barar a garin.
Bara.
Sai bara ne.
Kamar ya bara?
Yi mana.
Bara kan
Saboda ƙuncin rayuwa. Wallahi roba na saya in dare ba wanda ya sa, to ba wanda ya sani. Kuma nan mun je state drama garin, muna gidan bidiyo. Idan na fita na je gidajen da suke gefen gari na barata, na samo malmala daka daka da miyar kuka kukuɓewa. Na zo na washe.
Eh, a ban gane. Ana washi da malama?
Ana washewa bana. Baka ji injin faifan injin niƙa ba? Aka yi masa washi ya fi zaƙi. Gari ya fi laushi. To ai haka ɗan adam yake.
Ka washe.
Yanzu idan kana ladani, yau aka ce ladan ne kai, da yanda zaka kira sallah baka ƙoshi ba da yanda bayan ka ƙoshi, ai ya bambanta.
Amma malmala uku za ka yi ta kwana.
Uku? Ai ina gaya ma, ai malmala huɗu ma ina ɗauke ta a lokacin.
Kai kaɗai.
Saboda tsabar, to ai wahala ce. Alhaji wuni
ake. Ya kake yi?
Na?
Ya kake bara?
Wahidin nake yi.
Ba gane wahidi ba. Ba gane, a kawai rera za ka yi, ya kake yi? Ya kake yi?
Ai duk mutumin da aka ce yana musulmi aka ce wahidin.
A abin da nake faɗa.
Ai ya sani.
Ai yanzu ya ka tuna.
Wahidin.
Kawai.
Wahidin.
Ɗan zo.
Wallahi ita nake yi.
Eh, wahidin.
Wahidin ko ɗan ƙanzo. Kaga dai dare ka tambayi ƙanzo ai abu ya ɓaci.
Abu ya ɓaci.
Dare ƙarfe 9 zuwa 10 ko ɗan Abu ya lalace.
sai ka ce wahidi. Sai ka ce
Amma komai dare da ce wahidi.
Sai a ce
Ya ce kawo kwana ka yaron ma.
Kawo ƙwallo, kawo
kawo ƙoƙonka. Sai a turo yaro zaure sai ya miƙo musu yan juya ba wanda ya sani. Wallahi wani lokaci idan na ɗaya na biyu sai in ce ko ni ya riga ni.
In abin ka kenan. In ka shiru.
Na ga tsaitsaye to wani ya riga ni. Sai a ce to almajirin nan ku sallame shi.
Yawwa.
Akwai kuma inda na je bara na taka tsini. Ko mai gidan ne suka yi faɗa da matarsa? Ko abincin ne ba a yi ba? Ko kuma babu tasu babin ce ta fitawa? Da na bara ɗaya na ɗan tsaya, na bara biyu, yanayin yadda na ga fasalin gidan. Ban taɓa tunanin ba zan samu shinkafa Mai miya da nama.
mai miya.
Ka gane irin sharkaf ɗin nan ba. Na yi bara na ɗan tsaya na huta, na yi bara sai na ji ana cewa zai ci ubansa. Ku riƙe mana shi.
Ba za a Eh, zai ci ubansa.
Eh, a riƙe almajirin. Eh, zai ci ubansa. To ni daga nan dai kawai da na laɓaɓa ne sun na ce to nan Allah da wata wani ya riga ni.
Wani ya yi laifi.
Eh, wani ya laifi. To haka muka yi fama da rayuwa. Shi kuma Ibro sai da na gama wannan wahalar kawai a titi muka haɗu. Duk wannan wahalar da na yi a lokacin kawai na san Ibro yana aikin prison service. Kuma mun yi karatu da shi. Wudil Government Teachers College. Dan lokacin Ibro yana SS, yana SS3, ni ina JS1. A Wudil Government Makarantar horar da malamai.
Ya baka shekara 5.
Sannan lokacin da ya zo teaching practice, mu kuma muna farkon tafiya kenan. Sai kuma an turo shi koyarwar gwaji. Na san shi a gidan wani Alhaji Audu nan bakin commercial. Dan daga baya an yi disengaging din makarantar sai muka koma commercial, sai na je na karanci ɓangaren Ɓangaren kasuwa da kuma ɓangaren typewriting haka.
kasuwa.
So da haka haka muka yi ta yi sai da na gama wannan wahalar sai kuma na ce to ai ga Ibro.
Sai kuka jo ne.
Allah ya haɗa mu. Ina wata ƙungiya Nasiha, wannan ƙungiyar Nasiha ɗin ta koma Makama and Amina Film Production a lokacin nan. So sai ya zamana wata rana za a yi biki. Wannan bikin da aka zo za a yi sai aka yi irin haɗin gwiwa na ƙungiyoyin Eh, ƙungiyar Tsintsiya Dramatic, Tsintsiya Dramatic ta ba da 'yan wasanta.
ƙwararru.
Hamdala Drama ƙungiyar Ibro ta ba da 'yan wasanta. Waccan Amina and Makama Film Production Ta siyau ta yi ta ba da 'yan jarumanta.
Taku kenan.
To sai da ya zamana sai ta kai ta kawo ni ina cikin waccan ƙungiyar da ta ba da jarumai. Kuma ni yau gashi zan yi drama da su Ibro. Su Yautai. Ƙulu ya zo yana sabon zuwa.
Shi ƙungiyar.
Eh, yana cikin ƙungiyar.
Allah gafarta musu.
Amin amin. Ga su cin naka su bawa mai kan wasu malam dangana mai su kusun bi su ba sa dan Fulani. Yace yanzu ni ne zan yi drama a cikin mutanen nan. Na samu wani Abdulkadir Koguna, yanzu dan sanda ne. Na ce masa gaskiya ni ba zan iya ba. Na bi umarni dai kar ku ce irin na ƙi waye ya ce haka za ka daure kai. So da haka da aka zo dramar a lokacin irin sunwan mutanen gari ne. Suntu gidan wani ko gidan Ibro ko gidan wani dai haka. To sai zama in na zo mutanen gari, idan aka zo ƙofar gidan wani aka ce kai jikan, aka turo ni sai in noke, in aka turo ni sai in noke.
Gidanka.
Gidana. Sai da aka tashi sai aka zo aka ce to bari a gabatar da ni a gun Ibro. Ina ta gaya wani ciyaman sarki na dan Allah ka taimaka. Dan Allah in gaida shi. Ya ce zan kai ka gaishe shi, a taimaka min. So muna tashi sai na zo na gaida Ibro, na tsugunna na gaishe shi.
Shi Ibro.
Eh, shi Ibro. Na ce, ice ka san ni? Na ce na san ka. A ina nake? Na ce a gidan Alhaji Audu. Me aiki na? Na ce aikin prison. Ina kallon ka kana wucewa da prison service haka. Kai dan gidan waye? Na gaya masa mahaifina. A ina kake? Na gaya mai unguwa.
Ya ce to za ka zauna da ni?
Kai tsaye?
Eh, kai tsaye.
Da can ana
Kai tsaye daman da shi, kai tsaye daman shi ya kawo ni ƙungiyarsa. Shi sa na fuskanci matsaloli da yawa. Saboda da ya kawo ni ya ce ka zo ka samu a gida. Ka san gida? Na ce eh, nan bakin kasuwa. Na kwatanta gida.